نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a barkamu da saduwa a yau 20 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, shi daidai da kuma 21 ga watan Afrilu miladiya shekara ta 2022 a miladiya. Muna cikin tafsirinmu na wannan masallaci Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke na unguwar Tsauni a garin Gusau a jihar Zamfara, Nigeria. Muna fata Allah ta'ala ya datar da mu da abin da muke karanta. Muna cikin tafsirinmu na Sura Ali Imrana. A jiya mun kwana kan aya ta 13, za mu tashi kuma kan 14 insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد.
Kafin mu shiga cikin tafsiri, muna yi ma ɗaya daga cikin 'yan uwa maraba, Malam Mubarak daga garin Mutum Biyu a jihar Taraba. Ya taho takanas don ya kawo mana ziyara a wannan majalisi mai albarka daga ƙasar Taraba, ko mu ce jihar Taraba a can gabashin Najeriya za a ce, ko kudu maso gabashin Najeriya ko? Eh? North East. Mubarak, haka sunan garin naku?
Arewa maso gabas.
North East ne ko?
Arewa maso gabas.
Arewa maso gabashin Najeriya. Jiya ya taso ya iso yau, muna tare shi kuma a nan daga garin Mutum Biyu. Allah Ubangiji ya ma wannan ziyara ta shi albarka. Allah kuma ya ƙara haɗa mana yan uwantaka ta musulunci. Allah ya haɗa mu dukkan mu a cikin soyayyar addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya saka alkhairi. To Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayati ad-dunya, wallahu 'indahu husnul ma'ab. Allah ta'ala ce zuyyina lin-nasi, an ƙawata ma mutane, hubbu shahawati minan nisa'i, son sha'awa-sha'awai ga mata, walbanina da kuma ‘ya'ya maza, walƙanatsiril muƙantarati da maɗuɗiyar dukiya wadda ake son a tara ta, minan zahabi walfiddati daga zinari da kuma azurfa, walkhailil musawwamati da dawakai waɗanda aka kiwatar da su suka zama ƙosassu, wal an'ami da sauran dabbobi na ni'ima, wal harth da kuma gonaki. Zalika mata'ul hayatid dunya. Duk waɗannan abubuwa da Allah ya lissafa kayan jin daɗi ne kawai na rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab. Allah a wajensa ne ake da kyakkyawan sakamako, kyakkyawar makoma wajen Allah subhanahu wata'ala take. Allah ta'ala ya gaya mana zuyina linnasi, an ƙawata ma mutane Malaman tafsiri sun kasu gida biyu wajen fassara wannan aya. Waɗansu suka ce Allah da kansa shine ya ƙawata ma mutane son sha'awar mata da 'ya'ya da kuma dukiya da zinari da azurfa da raƙabinan dabbobi na ni'ima da kuma dawakai wanda suke ƙosassu, haka nan kuma da gonaki. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, shedan ya ƙawata ma mutane saɓan Allah a cikin sha'awar mata, ya ƙawata ma mutane son alfahari da 'ya'ya maza, sannan kuma ya yi masu burace-burace na su dinga tara duniya ba tare da sun nufaci lahira da ita ba. Abinda su dinga tarawa na zinari da azurfa da dawakai, ababen hawa na takama da dabbobi da za su dinga yin alfahari da su, da kuma gonaki inda za su dinga hutawa suna shagala daga ambatan Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce zalika mata'ul hayatid dunya, wannan duka jin daɗi ne kadai na rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab, makomar ga Allah ta'ala take, jin daɗin yana wajen Allah. Dan haka ku koma ga Allah ku samu jin daɗi. Waɗannan fassarori guda biyu da malamai suka yi, dukkaninsu ba za ka kore suka ce babu su a cikin shari'a ba, amma fassara ta farko ta fi rinjaye, ta fi ƙarfi a wajen malamai na cewa zuyina linnasi hubbu shahawati minin nisa'i, Allah ne ya ƙawata ma maza su ga cewa suna da sha'awa da mata, domin garizar Allah ta'ala da ya sanya ma ɗan adam. Abinda ya sa na ce wannan fassara ta farko ta fi rinjaye a wajen malamai, tare da cewa ba za mu tunkuɗe fassara ta biyu ɗin ba, saboda akwai mutum mai tsoron Allah wanda yake da imani ya fi kuma ƙarfin shaiɗan. Shaiɗan baya da rabo a cikinsa saboda takawarsa da ikhlasinsa da jajircewarsa a wajen bauta ga Allah subhanahu wata'ala. Amma tare da haka kuma za ka yana da sha'awa da mata, ba haka ba ne? To kaga kenan ba shaiɗan ba ne yake sanyawa, tunda shi wannan yayi imani ya zama mumini cikakke wanda shaiɗan baya iya samun galaba kansa a wajen umarta sai da saba ma Allah subhanahu wataala, amma kuma yana da sha'awa da buƙata zuwa ga mata. To shi yasa malamai suka ce a Allah ta'ala shine wanda ya ƙawata ma maza sha'awa ta mata. Duk inda dan adam ya kai ga matsayinsa ba zai iya fita daga cikin wannan jarabawa da Allah ta'ala ya masa ba. Duk sarautarka, duk iliminka, duk kudinka, duk matsayinka cikin al'umma, sai ka kana da buƙata ga sha'awa zuwa ga mace. Da haka Allah ta'ala ne sanya maka wannan, kai gare ka a kamala ce, amma Allah na so ya nuna ma tawayar ka ne, shi yasa ya sa maka wannan sha'awa ta mata. Idan mutum ya tsaya ya kalli kansa da kyau, zai ga sha'awar da yake da ta mata a wajensa kamala ce, shi gare sa kamala ce. Domin idan mutum baya da sha'awa, har magana yake cewa to wane da yake yin aure shi lafiya ko baya da lafiya ne, ba haka ba ne? An ga ka balaga har ka zama balangu, ka fita daga lissafi, ka kai irin shekara 30 ba ka yi aure ba, ka ga kowa mamaki zai da an yawa na lafiya kuwa, ko a gama ka kai shekara 35 irin 40 ka zama kwandem, ka yi dameji, har ka kai 50 duk ba ka yi aure ba, kowa zargin ka zai dinga an yawa na lafiya, akwai matsala kenan, ko ya kamata a kai ka wajen likitoci su duba ka, ko a baka magani, ko a karanta maka a shifa, ko ka mutu ko ka lalace, duka dai. Saboda an ga baka kula matan, ba wai yawon banza nake ne, a baka ce kana son kowa ba, ha baka ganin malami ba ya fi ka tsoron Allah ba, amma sai ga malami da mata huɗu. To in ba imani ya zai so su. To ba wai a me yake da suna jaraba bace ko wani, a daidai imaninka daidai bukatarka. Kamar sai suratul Hud ta bayyana muna haka, wayanda suke masu imani Allah na ba su ƙarfin sha'awa fiye da wanda ba su da wannan imani din, ko Allah ya zaɓe su ya ba su wannan kyautayi ne daga gare sa, kamar yadda zaɓi annabawa ya ba su ƙarfin sha'awa sama da kowa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya zagaye matansa a rana ɗaya. Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam ya taɓa rantsuwa da Allah cewa duk matansa 100 sai ya sadu su, kuma kowace su ta ɗauki ciki, amma bai ce insha Allah ba, kuma ya sadu su. Ɗaya ce ta samu ciki kuma ta yi ɓarinsa, ya zama rabin mutum, bai zama cikakken mutum ba.
To imaninka ya ƙarfin sha'awarka. To duk ɗan adam da ka gani, Allah ta'ala ya naƙasta shi da buƙatar sha'awa. Gare ka kamala ce, amma Allah shi walam takul lahu sahib, shi Allah bai da buƙatar mace, bai da mata, bai da abokiya, amma kai mutum sai Allah ya tauye ka, ya sa ma buƙatuwa zuwa ga me? Zuwa ga mace. Ba haka ba ne? Ka yi aure da mutuncinka da kamalarka da addininka, ka zo kana taimaka yarinya magana, ka ga ba ta kula ka, tana ce maka menene, ka ce mata bismillah, ta ce mu malaminmu ya ce kar mu iskanci kuma mu ba za mu yi ba. In kai mata bayan ta kasa ganewa, da ƙarshe me za ka yi? Ba ƙara za ka yi ta gidansu ba, cewa ka kasa gane kanta, ta kasa fahimtar ka, kun kasa fahimtar juna, kai baka da tunani ne, abin da kake gaya iyayenta ba sun san da kake nufi ba, ba ta wayar bace kake nema, amma a wajen ka wannan lokaci ta ce mai kamala. To Allah ta'ala sai ya sanya ma ɗan adam wannan na ƙasar don ya nuna ma kai ba kowa ba ne. Yarinya ce ka girme ta, ka fi ƙarfinta ta ko'ina, amma yanzu ita kuma kake lallaɓawa, ita ce kake so kuma ta ruwa maka asiri, ita ce kake so ta ji kokenka, duk girmanka sai Allah ta'ala gwada ma kai ba kowa ba ne wannan babu. Domin yayin da mutum yake da sha'awar mace, to hankalinsa zare shi ake yi, sai zama kamar mahaukaci, in ba samu ya dawo daidai ba, ba natsuwa zai yi ba. Kuma Allah ta'ala sai ya sanya wannan sha'awar taka tana da alaka da hawas guda huɗu a jikinka, da kwakwalwarka, da zuciyarka, da hantarka, da kodarka, duk suna contributing wajen biyan sha'awarka. To shi yasa idan sha'awa ta yi yawa, mutum kake gani yana haukacewa, daga wani ya kama kuka, yana cizon yatsa, yana bugun bango shi kaɗai saboda katon gwamro ne kwance ke yana ta tunanin banza rubi. To a nan sai malamai suka ce shawarar da manzala sallallahu alaihi baka shine kai azumi. In dare ne kaga ba azumi ake ba, sha'awa kuma ta dame ka, to ka tashi kai nafila, kai arwala, kai ta kiyamul layli. Bayan kai raka'a biyu ka je ka saki arwala, ka zo ka sake yi, bayan kai raka'a biyu ka saki arwala, domin ka zama nashit a cikin ibadarka. Tunda kai dai gwabro ne, baka da ko sisi, baka da mai taimaka maka, gwamnatin garin ku ba ta yi shela za ta aurar da zawarawa da gwagware ba, balle ka je a baka sadaka. Kuma kai baka iya kira irin ta malam makiyu ba, balle wata yarinya ta ce dole sai malam. To haka za ka yi ta fama, sai dai ka yi ta azumin nafila, ka yi ta kiyamun laili, ka daina zama kuma kai kadai, ka dawo cikin mutane ka zauna. Dan adam zuciyarsa tana da alaka da mace a koda yaushe. Shi yasa Ibn Abdul Barr al-Maliki yake cewa soyayya da dan adam yake da shi namiji ga mace, to mace tana da kau da kai, sabanin namiji ba iya kau da kai akan mace. Idan namiji yana son mace, duk inda za a yi ta gane cewa wane yana son ta, to wallahi sai ya mata. Duk yanda za a yi da dubaru da wani wane ne da kisisi ne da munafurci da kutungwila, sai ya nuna mata fa ni fa ina son ki. Ibn Abdul Barr ya ce namiji a cikin sakan 40 mashair ɗinsa na mace yake bayyanawa. Idan da akwai mace a nan masalan, sai zama kana santa, to duk yanda za a yi ta san cewa kana nan, sai ka yi don ta waigo ta kalle ka. In kana zaune ne kana so ta ganka, zai kaji da an yi magana ka ce Allahu Akbar don ta kallo ka. Dole ka ji ko na'am. Sai ka ɗan wani abu da ta nuna, za ka nuna mata cewa ba ina wajen nan, ya kamata ki kallo inda nake. Ko kaga ana wani abu, mutum ya tashi ya je mota ya da, ko ya ɗan tashi yana waya ga jama'a, amma duk wai so yake dai hankalinta ya dawo ta gane fa mutumin fa yana wajen nan. Da haka ki natsu ki sake kallo da kyau. Ko ga irin ɗan samarin nan, mutum yana waya yana wani haka haka da makulli, yana kada kai yana duk wasu ake yi attention ɗin yarinya da dawo wajen shi. Ko ana magana a hankali ga kyalkata dariya ya daga murya, duk dai ta gane cewa fa ogana wajen. To namiji in yana son mace a cikin sakan 40 sai kowa ya gane, ba zai iya haƙuri ba, saboda ganin yake yi za ta kubuce masa, dubara ta ƙwace mai lissafi zai lalace, sai ya bayyana cewa fa ni fa ina ciki. In kuma namiji baya son mace, to zai iya shekara 40 baki san baya son ki wallahi. Dan namiji ya iya munafurci, mugu ne da kake ganin namiji zai ɓoye wannan kiyayyar yayi ta gasa maki baya son ki. Ku tambaye ɗan samari yan mata ku ji, Sai kaga saurayi yanzu yana ta buga miki waya, yana zuwa wajen ki, amma kika ce fitowa ya aure, wallahi ba zai zo ba. Dan wallahi ba san keke rage ma kansa lokaci kawai yake, dan kada a ce da shi zero ne, bacci mai ba ta cikin aure, amma kuma yana nan yana taɓata maki lokaci. Za a ga in ya buga wannan wayar bai samu ba, zai buga mocin yarinyar bai samu ba, 11 dare ya buga mocin ta kashe wayarta, sai ka ga ya rubuta status da Allah wace ce online mu yi chatting. Ba kowa, kowa ta yi bacci, kai ma ba kai baccin ba, jarababben banza, jarababben gudu. Sabani ta mace, idan mace tana son namiji, wallahi ana iya shekara 40 baka san tana son ka, amma wallahi in ba ta son ka a sakan 40 sai ta gwada ma ba ta son ka. Mace ba ta da compromise, ba ta munafurci. In tana so tana so, in ba ta so wallahi ba ta so. In kuli-kulin rakiya za ku yi da ita, wallahi sai dai ku yi, amma wallahi ba ta so. Kuma mace, kar ki bata makanka lokaci akan mace. Mutumin da yaga yana wahala kan mace shine bai san ciwon kansa. Domin ita mace ba abin da za ka yi ka burge ta sai idan abin da ka aikata ta ga shi ya mata, sannan ce to wannan ya burge ni. Dan ka zo kana ta raba kuɗi, wata labarin wata da kuɗinka, kana ganin bari ka raba kuɗi saboda ka burge ta, ka ba babanta, ka ba mamanta, ka ba kakarta, ka ba makanwan mamanta, ka ba duk wannan ba zai burge ta, saboda ba ta yinka, domin ba kuɗinka take so. In ka ya kara maka Allah ne, kai ta ƙira'a, kai ta ƙira'a, duk ba ta so ka wannan. Ita mace ka ƙyale ta ta yi identify ɗin mai take zuwa jikinka. Wata karin hularka ce kaɗai zai burge ta, wallahi ta ce wani ya iya karin hula. Akwai mata da na sani ta ce shekarar 35 da mijinta, ta ce tun ana gayu gayan nan ne ba na farko malam, yadda yake naɗin hannunsa in ya zo gidan musayin ga hannunsa duk ya ta kwankwaye shi irin ɗan gayan nan, kasan da gayu sai a ta kwankwaye hannun t-shirt, a kawo wani kyalle a ɗaura a hannu, sai a ɗaura agogo a kansa, irin da wannan old school mahaukatan da na da. To wannan abin shi ya burge ta, ita kuma ta aure shi. Wannan abin shi take duk alherin da ta gaya maka, ta ce malam wannan gayun kawai, amma yanzu ba ta san shi. Amma saboda wannan abin da ta so shi, yanzu ita kuma tana da addini, shi kuma bai da addini. Ita shiga islamiyya duk ƴaƴanta, amma shi ya ƙi zai ma mai addini. So da haka take cewa a raba su. Ita ba dama abin da take son shi saboda wannan ta kwankwaye hannun, to yanzu duka ba ta kwankwaye, tunda ne da naɗa hannu shi kenan. To mace ka ƙyale ta, in ta ga tana son ka za ta yi putting interest a kanka, amma duk wani ƙoƙarinka ka ce wai dole sai ta so ka, to in ga ka buga ka buga ka ga baka iya ba, to ka haƙura. Shi yasa Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala yana zaune wani ka mai fatawa, ya ce wai salil mufti al makiyya min ali hashimin idza ishtadda wajdu imri'in kayfa yasna'u. Sai ce wai ku tambayo min Imam Shafi'i, babban malamin nan, ba Shafi'in malamin nan, idan mutum yana son wai yarinya ta so shi, yayi yayi a so shi an ki son shi, waya zai yi? Sai Imam Shafi'i ya ce masa yudawi hawahu wa yaktumu wajdahu wa yasbir fi kulli al-umuri wa yaqna'u. Yace duk bala'in da zaka yi yarinya nan ta soka, to ka zo kai ta soka. In waƙa zaka dinga rera mata, rera mata waƙa. In kyauta zaka dinga mata, kai mata kyauta. In tilawa zaka koya, in tana son tilawa ka koya. Duk abin da ka san za ta so dan ta soka, to ka yi shi ta soka. In kuma kaga abubuwa ba za su yi ba, kai kai Allah bai karta ba, to kawai ka zo ka yi haƙuri ka yi zamanka, ka cire ta ranka. Sai ce ku gaya mu Imamu Shafi'i, kuma yar mai da tambaya cikin wannan waƙar, fa kaifa yasbir wal hawa qatilul fata wa fi kulli yawmin ghussatun yatajarra'u. Yace dan ba bala'in shi ya sama ba, ta ya zan yi haƙuri bayan bana iya bacci, in na rufe idanu ita nake kallo, in na zauna ita nake kallo, duk abin da ke ita nake kallo, ina zan iya zauna lafiya? Ka ce wa in haƙura dan ba kai ba ne bala'in yake damu, ji nake kamar wani ban me ya sunan shi, reshen itace ne ba cikin wuya na ba, ya tsaya na kasa yiwa, dan ba kai abin ya sama ba. Imamu Shafi'i sai ce tafa idza lam yakun yasbir ala ma asabahu falaysa lahu shay'un siwa al-maut anfahu. In dai har ba za ka iya yin bala'in da yarinyar na ta so ka ba, duk ka buga ka buga abubuwa suka iya, to ba shawar da zan baka illa kawai ka haɗi zuciya ka mutu. E ƙwarai kuwa, saboda mace bala'i ce. Yanzu za ka iya samun wani kwamara ɗin shekara sama da 30 yana son yarinya bai same ta ba.
Ok.
Topic ɗin kenan ai.
To na janyi. A na janyi. Kada kuma su jawo shi na janye. Ta kuma ba shi da kosisi sai bala'in turanci.
Turanci.
Eh, mun yi makaranta da wani kwamarat shekara 20 kas Kano. Lokacin naira 200 kuɗi ne masu muhimmanci. Da haka ana zuwa sai lemun kwalba naira 50. To shi kwamarat 200 ake ba shi a gidansu. Zai hau mota naira 50 ya zo makaranta. In mun tashi naira 50 za ta mai da shi gida. Da haka ragowar naira 100 take jikinsa. Zai je ya saya mota yarinya, ban sani ba ko tana nan ko ba ta nan, ko ta aure ko ba ta aure ba, Allahu alam. Ba zan dai faɗi sunanta ba. Amma zai je saya mata lemu. To na kwalba na naira 50 ake saya. Ita kuma Allah sai ta jarabtar shan lemu. Sai dai a saya mata babban mai 75 cl naira 70 kuma yake lokacin. Da kuma sai ce no problem, no problem. Sai ya saya mata, ta ce kai ba za ka shafe, ce no no no, fiye wata ya ishe ni. Ashe munafiki Allah naira 30 ba ta isa ya sayi raguwar ba. To kaga kwamar akwai ƙarya, amma kuma akwai sai 'yan mata. To ina ga shi kuma, to kaga in kwamar ya so 'yan mata ba laifinsa ba ne. Saboda Allah ta'ala cewa yi hubbu shahawati minin nisa'i. Duk yanda kai dan adam dole ba za ka iya raba shi da son mace ba. Amma mai shari'a take buƙata gare ka, tsaya akan hududin da shari'a ta ce ka mallaki mace. Mace ana mallaka ta hanya biyu, ko ka aure ta ko kuma ka same ta a matsayin mai baiwa. Bayan wannan bai halatta ka sadu da kowace irin mace. Ita kuma sha'awa masifa ce, bala'i. In ta motsa to me iya tare ta ba sai Ubangiji. In sha'awa ta motsa mai tare ta sai Allah. Shi yasa Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa dan adam yana tsakanin halittu guda biyu ne na Ubangiji. Mala'iku Allah ya yi su da hankali amma ba su da sha'awa. Dabbobi Allah ya yi su da sha'awa amma ba su da hankali. Shi kuma ɗan adam yana tsakanin mala'ika da kuma dabba, yana da hankali kuma yana da mai sha'awa. Idan kai sa'a sha'awarka ta rinjaye ka, in kai sa'a hankalinka ya rinjaye ka kan sha'awarka, kana tare da mala'iku. In kuma kai rashin sa'a sha'awarka ta rinjaye ka kan hankalin, kana tare waye? Dabbobi. To sai ka zaɓa makanka. To amma yake ce kai sai ka gama digiri za ka yi aure. Come on my friend, ka gama digirin ba aiki, yaushe za ka yi auren? Ka balaga har ka zan balangu, kai ne tura kati, kai ne waye, kai ne waye. Ka share wannan karatun malam, je ka samu makaniki ka dinga yi. In kana makaniki za ka samu 500 ko ɗan 1000 ka, ka ɗan ci 300 ka kawo mata 700. Bai bi maka sauƙi ba? Amma sai ka ce wai kai no, ka yi boko, you know, ka je ka tabbata turanci, baban ya ce ka fito kana wai mun dai gama digiri, muna dai labor market. Me labor market? Labor market shine ka je ka dinga kafinta, ka je ka dinga yin POP, ka dinga zuwa kana tiles, ka je kana yin fenti, shine labor market. Amma kana jiran gwamnati ta baka aiki sannan ka je ka auri ɗiyar mutane, ka bata mata lokaci. Muna jami'a sai daga yaro ya ce wallahi mala akwai magana. Ce menene? Ce wallahi yarinya ce dai, ka san ana karatu dai, ka ga mutum ya tunan da hannu kamar wani mai rabon gyaɗa. Menene? Wai yarinya ce yana son ta, kuma yanzu ta daina ɗaukar wayarsa. Ah, ba dole ta ɗauka wayarka ba. Babanta ya ce ta fito da miji, kai ka ƙi, sai baka shirya ba, baka gama karatu ba, yaushe za ta saurare ka? Dan Allah kwamar ku daina ɓata ma mata lokaci. In baka da kuɗin aure ka yi haƙuri. Allah bai ce dole sai ka yi ba. Ubangiji cewa wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Baka da kuɗi kar ka tsere ɗiyar mutane. Baka da kuɗi kar ka je ka ɓata ma 'yar mutane lokaci. Babanta ya shirya, kai kuma baka shirya ba. Magana kake wai sai ka gama karatu, in an taba kace level 2 kake, yanzu an tafi strike, yaushe za a dawo? Allahu alam. To akwai rashin tabbas irin wannan jama'a. Kuma ita yarinyar nan ci take yi tana koshi, tana miƙa a gidan ubanta, sai dai ka buga mata waya har sha biyun dare kuma ta wayar kai da ita. To ba daidai ba ne. Idan Allah ya yi ka namiji, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ka je ka biya buƙatar ka ta hanyar aure ba. Sai ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu menene fa man lam yastati fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ku taron matasa balagagunan da suka balaga suka zama balangu, suna ta yawo a gari sai yawan yan mata duk ga suna a gaba ka gansu sai kabbara.
Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ku je ku in kuna da sha'awa, to ku nemi damar za ku yi aure. Idan ba ku yi auren ba, ba ku da kuɗin auren, to ku yi azumi. Azumin garkuwa ce gare ku, amma ku rintsa idanunku. To yaro yanzu baban sai ya ce, ai ka ɗauko aure, baka gama karatu ba, baka yi duk wannan ba hujja ba ne. Ɗanka yana buƙatar ya yi aure, taimaka mai da shawarwari yadda zai iya zama mutum. Je ya samu sana'a, in aikin gwamnati ne yanzu ya fito da digiri nawa za a ba shi a jiha, ba 30,000 ba ne? To ka kai shi inda zai dinga aiki mana, zai dinga samun 1,000 a rana. Ba shi kenan ba. Yaro yanzu haka ce ka zo ka kawo kuɗin aure, sai ka zo gayan babanka an ce kai kuɗin aure, babanka ya ritaya, fansho yake karɓa, fanshin kake so ɗauka ya baka kai aure dan baka da imani, ya haife kai ma tarbiyya ma aure? A dai ɗaya. Amma dai wannan mugunta ce. Baka ga wani yaro ba da ya zo ya matsa mota yarinya, babanta kawai ce kira shi, yana zuwa ya ga suna zance, bayani ya yi daɗi, yana gaya mata kalamai masu daɗi, tana murmashi idanu. Sai baban ya ce, yaro ya ce na baba. Ya ce kana son ta? Ta ce ya ce ina son ta. Ke kina son shi? Ta ce eh baba ina son shi. Ita to ka je ka turo magabatanka. Da ya zo gayan babansa ya ce babancin turo magabata. Sai baban ya ce to alhamdulillah, alhamdulillah, a yayi, to kawo kuɗi, su ne magabata, mu wakilai sunanmu, amma kuɗi su ne magabata, mu nan wakilanka. Ba shi ne gaskiya ba. Sayyidina Aliyu lokacin da zai auri na Fatima, ba wanda ya taimake shi da cewa wai zuwa tara ma lefe kawai. Ya fara tanadar raƙumansa da zai je ya sayar, wanda ya samu a ganima, ya zo ya tanade su. Wannan ya tara su ne domin ya yi mai ya auri na Fatima. A lokacin babbansa Abbas ibn Abdul Muttalib bai musulunta ba, bai musulunta ba. A afwan, Hamza ibn Abdul Muttalib bai musulunta ba. Ya je shawo giyarsa, ya zo yana yawo kwaro-kwaro, sai zo zare takobinsa, yana ganin wani raƙuma suna kiyo, kawai sai zo sassoke su. Sai je gaya ma Nabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, kaga abin da ya mun, kaga abin da ya mun, kuɗin da nake tare da zan zo in auri Fatima su ne yanzu je kashe dabbobi na. Manzo Allah sai zai ce kai haƙuri, kai zaman ka, kai kale shi, ba ga abin da yake ciki ba, giya ya sha. Ashe asali kenan matashi shi yake tana ma kansa kuɗin aure, ba babanka ba ne zai tara maka. Sai irin wannan yaran yan gata, yan WW 2022 ɗin nan, shine zaka bari babanka ya maka aure. Amma in kana dama ka balaga har ka zama balangu, ka sauka yin babanka mana, tunda kai ka san me kake nema. Amma yanzu ka kawo magana wajen babanka sai dinga lissafi, yanzu a kashe miliyan 1 ai wajen me sunan shi lebe, to shi tara miliyan 1, sai ya dinga daga maka, ya dinga daga, ya dinga jama lokaci. Amma in yaga kana buge-buge, ka samu wancan, ka samu wannan, shikenan. Na sha gaya muku matasa, ba fa ka'ida ba ne in aka yi karatun boko sai an yi aikin gwamnati. In aka yi karatu ma shi ma sana'a ne. In an yi karatu sana'a ne. Ka je ka buɗe wani ɗan factory ɗinka ɗan ƙarami ka dinga yi ka gani, a haka Allah zai ɗaga ka, a haka Allah zai baka abin da za ka so. Amma ɗan 30,000 ɗinka yana za ka riƙe mata biyu, balle mata uku, balle mata huɗu, kuma ya za ka kace za ka yi sustaining wani abubuwan. So sha'awar Allah ya samu ita bayan da za mu yi da ita, dole ne. To amma kuma ka nemi hanyar halal wajen biyan wannan sha'awar. Mun fahimta? To Allah ta'ala ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i. Allah ya ƙawata ma mutane son sha'awar mata. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa ba dalilin zaka zauna da mace ka kasa biya mata da buƙatar ta kuma ci gaba da auren yana zama a haka. Akwai sha'awa tsakanin namiji da mace. Idan ba ka da lafiya, ka gaya mata ka to kin gani ban da lafiya, ba zan iya biya miki da buƙata. Me shawara? Za ki iya ci gaba da zama da ni ko za ki nemi in sauke miki? Wannan yana da matuƙar muhimmanci yawa musulmi ku kula da shi da kyau. Domin da yawa muna samun kyasa-kyasai, ka ga matar aure amma tana hulɗa da maza a waje. Me yake kawo haka? Mijin ne baya iya gamsar da ita, kuma ya ƙi ya sake ta, ko kuma ta shegen bala'in sun cin gado ya sa ta zauna gidansa. Shi ya zama ƙato, ya ci, ya ci, ya ci, ya zama tafkeke, kitse ya mai yawa, baya iya biya mata da buƙata. Ta rabu da shi, ta je ta yi aurenta, ta samu kwanciyar hankali. A ba ta yi ba.
Sai ya dinga black market, tana neman 'yan samari a waje, tana da wani bestie, tana da wani wane ne dan banza a waje. Duk wannan shegantakar sai mun dawo hanyar Allah za mu gyara ta. Mijinki baya biya miki da buƙata, ko kin fi ƙarfin mijinki, to ba laifi ku raba auren a shari'a. Ku raba auren a shari'a ba laifi ba ne, saboda wannan muhalli ne da ba wanda zai taimaka maka a rayuwa. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa in baka da abinci a gidanka, wani zai iya kama gudunmuwar abinci ko daga gidansa yarinya a yi mata da buhun shinkafa ko buhun dawa ko gero, duk wannan za a yi taimaka maka. Amma buƙatar ta ta mace, waye zai zo baka wannan gudunmuwar? Akwai wanda zai baka wannan gudunmuwar duk duniya? To don haka wajibi ne namiji ya tsaya ya kare haƙƙin iyalinsa wajen biya mata da buƙata ta sha'awarta, domin gariza ce Allah ne ya sata, in ta motsa ba yanda za a yi da ita. Mun fahimta? Matasa kuma ba daidai ba ne ku daɗe ba ku yi aure ba, domin za ku zo ku buƙaci mai masu taimako a rayuwa ba za ku samu ba. To sai Allah ta'ala ce wal banina. Hakanan Allah ya ƙawata mana son ƴaƴa maza. Allah ya ƙawata mu ɗan adam son ɗa namiji, saboda me? Ƴaƴa maza garkuwa ce a rayuwarka. Ƴaƴa maza su ne za su dinga taimaka maka. Ba za ka so a ce yau ƴarka mace sai ta je ta nemo kuɗi za ta kama ka ci abinci ba, ko ƴarka tana gidan aure ta dinga aiko maka da abinci. Idan mijinta baya da ƙarfi, kana ganin za su zauna lafiya da haka? Ba zai yi ba. Amma ɗanka namiji shine wajibi a kanka, shine wajibi ya ciyar da kai. Duk inda zai je ya nemo, wajibinsa ne ya kama babansa, wajibinsa ne ya kama babarsa. Matarka ka bata, amma ka sani haƙƙin iyayenka kuma yana nan wajibi ne. Wasu ga sun banzata da iyayensu, sai dai matan suke kula da su. Wannan kuskure ne a rayuwa, mummunan makoma za ka samu a rayuwarka. Don abin da kake yi ma iyayenka, in akwai daɗi ka kwatanta kai ma ga za a yi maka irin wannan, za ka ji daɗi? Ba ka ga ba babanka komai, za ka ji daɗin yanzu ba ka da shi, ɗanka yana da shi ƙi baka? To ‘ya'ya rahamar Allah ce, kuma kowa na son sa a rayuwarsa. To sai Allah ta'ala ce mana yanda muke son ‘ya'ya maza, ƙawata mana su aka. Domin in ka kai shekara 40, to ka sani cewa da kai da duniya yanzu kun fara sallama. Saboda shekara 40 yanzu ka kai fit, ƙasa kuma za ka yi. Hatta iza balaga shuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi zurriyyati inni tubtu ilayka inni minal muslimin. Idan ka kai shekara 40, Allah yana so ka daga hannu ka gode masa ne, domin da ya baka shekara 40 to ka kai fit, yanzu kuma ƙasa za ka yi. Allah ka samu ma mu cika shekara 40 40 ɗin duka, mu haura mu yi 80 ma duka ya Allah. In Allah ya ba mu 100 ma duka muna so. Eh, to waye zai so ya mutu da wuri bai tara aiki da yawa ba? Ai lahira gidan aiki, da aiki ake zuwa lahira. To in kana duniya ne zaka tara aiki. An fahimta? To ƴaƴa rahama ne ya koyon wa musulmi. A nan za mu ja hankalin junanmu da cewa masu ikirarin cewa a rage haihuwa, a rage haihuwa, a rage haihuwa. Na'am, me kuke nufi da rage haihuwa? A rage haihuwa saboda ba kwa son mutane a bayan ƙasa? Ko a rage haihuwa saboda kuna ganin ba a yi ɗaukar nauyin yara? Ta kowace fuska shi mai haihuwar ba laifinsa ba ne. Domin in aka ce ka zauna ƙarƙashin gwamnati, to duk abin da kake samu na 'ya'ya, to gwamnati ya kamata dinga provision a kansu. Gwamnatin ƙasar ku ya kamata dinga tunani a kansu. Kai a matsayinka na mutum ba mai hana ka haihuwa, saboda Allah subhanahu wataala ne kaddata da aure za ka haihu. To don me za a ce kar ka haihu? Ya ce kar ka haihu sai a ce saboda talauci ya yawa. To duk sanda ka ji ana cewa talauci ya yawa, to gwamnati ce ba ta yi abin da yake haƙƙin wajibinta. Idan da gwamnati ta yi wajibinta, ta ba magana talauci a cikin lamarin. In an ce kuma talauci ake tsoro, kai uba kar ka haihu saboda ba za ka ɗauka ɗauyin 'ya'yan ba. To su wanda suke gaya mana kar mu haihu don kama ɗauki ɗauyin 'ya'yan, sai mu ga mutum ɗaya yana da kuɗi sama da biliyan 10, amma kuma yayansa biyu. Me kake tsoro to?
In mu talaka kace kan mu saki jiki mu haihu saboda ba mu da kuɗi, kai da kake da kuɗi mai hana ka haihuwa? Ashe baka yi da haihuwar ba ne, shi yasa kake ce mana kar mu haihu. Ba magana tsoron talauci kake ba, dan kai Allah ya baka kuɗin da baka tsoron talauci a cikin su, amma kuma ka ƙi da ka haihu. So it's not balance. Da masu kuɗi sun yadda sun haihu da yawa saboda suna da kuɗi, sai su ce mana to kun ga mu muna da kuɗi, muna yi ɗauka ɗawaini ‘ya'yanmu, ku kuma talakawa ne ba ku da kuɗi, kar ku ɗauki ɗawaini, ba za ku ɗauka ɗawaini ‘ya'yanku ba, kar ku haihu. Kaga za mu gane wannan karatu. Amma su masu kuɗin sun ƙi da su haihu, mu kuma sun ce kar mu haihu. Na'am, daidai ne in ka haihu ka tsaya ka kula da rayuwar ‘ya'yanka. Amma galiban ni na sha gaya muku talaucin da ake magana, talaucin da ake magana, to ni ban ga dalilin da za a dinga kafa hujja da shi ba yanzu. Ban taba ganin mutum da yake yawo tsirara a Najeriya aka tambaye shi aka ce me ba ya ce ban da kaya ba ne. Ni ban taba ganin wannan ba. Ban taba ganin kuma kasuwar abinci ta yi kwante a Najeriya ba. Ban taba ganin wajen masu sai da nama da kifi da su balangu da su tsire da kilishi da boga da shawarma da cizi da pizza duk a ce sun yi kwance wai saboda ba kuɗin siya ba. Babu wannan. Ko Amerika cewa ta yi talaka yana rayuwa ne akan dala 2. Nawa dala 2 take? 1,200. To duk inda ka je duniya akwai talauci, duk inda ka je duniya akwai talauci. Amma me ake buƙata shine karkarin da kafafu ka zauna ka ce ba za ka je ka nema ba. Ka tashi ka nema, Allah zai ba ku yadda za ku riƙe ‘ya'yanku. Amma wani ya ce na maka surutu, ku ƙayyade haihuwa, ku ƙayyade haihuwa saboda ba ku da kuɗin, shi kuma da kuɗin kuma ya ƙayyade tashi haihuwa. To me kake tsoro? Talauci kake tsoro? Ai mun karanta suratul Baqara, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaytan nake kama ku wannan tunanin banza. Yace in ka zo ka ritaya, to dole sai na ritaya ne? Ni da ba na aikin gwamnati ba ritaya zan yi ba, ni ma yake ce ka in haihu. Malam sai dai Allah bai kawo wanda za a haihu da su ba. Amma Allah ba ka haihu za ka samu yaya su yi maka addu'a ta alkhairu. Yawan ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi yake buƙata. Amma sai ga mutum ya zo ta ƙaraji cewa kar ku haihu, ba za ku iya kula da ba, shi kuma bai iya kula da nashi ba. Dan na san mutumin da yake wallahi biloniya ne, amma kukan da yake mun ɗansa ya ki tsayawa, shaye-shaye yake yi. To yara 10 ka tara balle ka kula da su, ɗansa ba ɗaya ne ba namiji, sai yasa ɗaya mace, ita kuma ta kasa auruwa, tana Ingila ma tana PhD, ta yi digirin babu auren, ta yi masters ba auren, sai ta tafi PhD. To kai da kake da 'ya'ya biyu ba ka iya kula da rayuwarsa zama ingantacciya ba, mu kake masu surutu cewa mu talaka mu daina yi wa mu su malam Shehu. To su 'ya'ya albarka ne, karka ƙayyade makanka abin da Allah ta'ala bai ƙayyade maka ba. Wani ɗan boko da shi ma taɓa cewa no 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 no, ai yara problem ba wai problem, shi kawai planning zai da matar ta haihu sai ji to ba za ki sake haihuwa ba sai bayan shekara 4. Ta nuna bakin cikinta, ta nuna bacin ranta. Ya ce no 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 no, I can't do that, I can't do that. Yes, comrade. Ya ce sai bayan shekara 4. Lokaci na yi shekara 4 da ta tashi haihuwa, sai Allah ya dankaro mai da 'ya'yan biyu twins, aka mai kari over wancan shekara 2 da suka tsallake. Ina ruwa Allah? To ɗayan sayewa za ka yi ko kashewa za ka yi? To albarka ake nema yan uwa musulmi, albarka ake nema. To Allah ce wal qanatiril muqantarati, da dukiya maɗuɗuwa. Allah ya ƙawata mana son dukiya mai yawa. Kowa yana son kuɗi ko ba wanda baya so? Kowa yana so. Shi yasa da zan ba da shawara ga makarantunmu yanzu, primary school da secondary school, don Allah in dai za ku iya ɗaukar wannan shawarar, ku taimaka mana mu taru mu gyara Najeriya. Duk makaranta ta boko ku yi ƙoƙari ku sanya entrepreneurship subject a cikin courses ɗinku. In za ka kai ɗanka makarantar boko, ka duba makarantar da suka yi da suka ware wani waje da za su koya ma yara sana'a koya yake.
Ku dan samar da wani garden inda za ku dinga koya musu kiwon awaki, kiwon kaji, kiwon kifi, noman tumatir, noman wannan abubuwan. Wannan agri department kenan. Ku ware wani waje kuma da za ku dinga koyar da su technical abubuwa. In kuna koyar da wani abubuwan, sai ga ya taimaka an gyara matsalolin da yaran mu suke tashi da tunanin kawai su yi aikin gwamnati. Tun suna yaran za ga za su samu sana'ar da za su riƙa su dinga yi. Allah ta'ala ba mu ikon yi gaba ɗaya. To sai Allah ta'ala ce muna wal khailil musawwama min adh-dhahabi wal fiddati. Mutanen mu suna son zinari, suna son azurfa, wal khailil musawwama, da kuma dawaki wanda suke ciwatattu. Abinda ake nufi a nan abun hawa na alfahari. A wannan lokacin dawakai ake hawa. Yanzu mutane an ƙawata musu mota hawa hawa, mota jeep jeep jeep, ha Mercedes da BMW duka, kaga kowa an ƙawata mai son irin waɗannan ababen hawa. To ba laifi ba ne ka so abin hawa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin abubuwa guda uku akwai shumanci, kamar yadda hadisin Bukhari, da mace da mazauni da abin hawa. Kowa yana son kyawawa wannan abin hawa. In ya fara baka matsala, to wahala zaka dinga sha. Kana buƙatar abin hawa mai kyau wanda in ka je ta da shi zai baka haɗin kai, ba zai wahal da kai ba. Kana buƙatar mazauni yalwatacce, kana buƙatar kuma mace mai kwantar maka da hankali. To Allah ta'ala ya kaddarta muna muna son mai khailil musawwama, dabbobi waɗanda suke na alfahari na hawa, wal an'ami, da kuma dabbobi na ni'ima, kiwon raguna, kiwon awaki, kiwon kaji, ha kiwon shanu. Duk mutane so a ce yau sun tafi gidan gona. Wa baya san gidan gona? Za ka je gidan gona ka huta. Wal hars, a gidan gona kuma ya zama akwai bishiyoyi, ga mangwaro, ga gwaiba, ga ayaba, ga kashuna, ga wai, duka kana yawo da kai da amarya kuna tsinkuwa kuna sha, da kai da yara kuna sha. Ka je ɓangaren kifi, ka je ɓangaren kaji, ka je ɓangaren kuti-kuti, ka je ɓangaren ina, duka gidan gona ne daɗi za ka ji. An ƙawata mana son duniya. Zalika mata'ul hayatid duniya. Allah ta ce duk wannan kayan jin daɗi ne kawai na duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab. A wajen Allah kuma ake da kyakkyawar makoma. Da haka ku nemi makoma wajen waye? Wajen Allah ta'ala. Sai Allah ya gaya mana, qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum. Bazan gaya muku abin da fi wancan abubuwan alkhairi ba gaba ɗaya, daga waɗancan matan da kuke da sha'awa da su, da kuma 'ya'ya, da me yake da suna dukiya da kuke neman tarawa, sa'annan kuma da abin hawa na alfahari, da dabbobi na ni'ima, da gidajen gona. Duk ba zan gaya muku abin da ya fi wannan alkhairi ba. Allah ta'ala ce qul a'unabbi'ukum, bazan labarta muku. Annabu a nan shine in kyankyasa muku labarin da yake da bambanci da alkhabar. Alkhabar kaga yana zama labarin gaskiya ko ƙarya, amma wannan ya bambanta da wancan. A unabbi'ukum daga annaba'u ne, kamar anin naba'il azim, in ba ku labarin abin da yafi wancan alkhairi. Lillazina taqaw inda rabbihim, Allah ta'ala ce wanda suka ji tsoron ubangijinsu, masu imani kenan, inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Waɗannan masu imanin suna da ƙoramu da suke gudana a wajen Ubangiji na aljannatai, wanda ke khalidina fiha, suna masu dawwama a gidan aljannar. Kaga wannan na duniya mai karewa ne, gidan gona na iya lalacewa, mace tana iya tsufa, ƴaƴa suna iya mutuwa, suna iya gajiyawa, dabbobinka da motocinka duk sai tsufa, sai ka da zama kuma redundant, baka da komai. Amma sai Allah ya gaya maka na wajen Allah din jannatun tajri min tahtiha al-anhar, aljannatai ne da koramu suke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna masu dawwama cikin ta. Kaga ba karewa za su ba, dawwama za su, amma na duniya ba karewa za su. Sannan wa azwajun mutahharatun, a gidan aljanna akwai mataye wanda suke tsalkakakku. Allah ya gaya maka akwai mata tsalkakakku a gidan aljanna, saboda kai da aka ce an ƙawata ma sha'awa, idan baka samu kai auren ba, kar ka daga hankalinka, ka kwantar da hankalinka. Akwai mata wanda suka fi wayannan matan na duniya. Waɗancan mutahharatun tsalkakakku ne, ba sa maziyi, ba sa maniyi, ba sa fitsari, ba sa bayan gari, ba sa jinin al'ada, su ne mutahharatu. Sannan kuma ba sa gumi, balle su yi gumi yi wari a jikinsu. Mutahharatun Ba sa tayar datti na gashin hamata ko gashin mara jikinsu. Mutahharatun, ba sa kwarkwata. Mutahharatun, ba sa zuwa shampo. Mutahharatun, ba sa yin dilka da wani gyaran jiki da mata ke yi. Allah ya tanada su gare ka matsayin mutahharatun. Ba sa haihuwa, balle a ce suna hutawa. Mutahharatun ne daga haihuwa. To kai da kake mai imani, Allah ya ce ma kar ka damu da matan duniya in baka yi aure ba, ga wasu mun tanada maka. In kuma ka yi auren, matanka na duniya su ne za su zama uwayen gida ga waɗancan na gidan aljanna. Allah ta'ala ya ba musu. To a nan Allah ta'ala bai faɗi wal khailul musawwam ba a gidan aljanna ba, bai faɗi dabbobi ba, bai faɗi gonaki ba, bai faɗi dabbobin ni'ima ba, saboda baka da buƙatar su aljanna. A duniya kake buƙatar abin hawa, aljanna na roƙa abin hawa. Kana buƙatar ka je ziyara, sai dai kai gugan ka iska ka kai. Ba buƙatar wai sai ka wani doki kana jigid jigid jigid, ko ka hau mota tana tari, ka hau mota ana tura ka. Duk wannan gidan duniya ne ma mustamal. A lahira ganin ka kawai zaka yi a wajen Allah malam. Eh, kwamar ai kwamar ma zai shiga aljanna ba ne. Wa ridwanun min Allah, da kuma samun yarda daga Allah subhanahu wataala. Allah ya gama lissafa waɗancan abubuwan ne. Yardar Allah ba mai baka ita sai shi. Idan aka je aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah zai tare yan aljanna, ya ba su aljanna, sai ya ce musu to me kuke nema in ba ku? Sai su ce Allah me kuke nema kuma yanzu? Ga mu a aljanna, buƙatar ma ya aljanna, ai tunda mun shiga shikenan ya Allah. Sai Allah ta'ala ce a'a, ku dai duba ku gani me kuke buƙata. Sai Allah ya mun shiga aljanna shikenan. Sai Allah ta'ala ce to zan ba ku abin da ya fi aljanna daɗi, zan ba ku abin da ya fi aljanna daɗi. Ya Allah menene? Sai ce ridwanun min Allah, na yadda da ku, daga yau ba zan ƙara fushi da ku ba. Akwai abin da fi wannan daɗi? Saboda aljanna ka shiga kana ganin kuma kamar akwai matsala za ka fito, Allah zai ci to na yadda da kai. In na yadda da kai ba shi kenan ba, me zai sake faruwa? Babu. To wa ridwanun min Allah, Allah ya yarda da mu, Allah ka yarda da mu. Kaga sahabbai duk wanda ya zage su kafiri ne, dan wuta ne, saboda su Allah ta'ala cewa radiyallahu anhum wa radu anhu. Shi ya fara yadda da sahabban, sannan suka fara yadda da shi. To wanda Allah ce kai ya yarda da su, kai kuma ka ce baka yarda da su ba, to kai banza a banza ina romu da kai? Su mun yardar Allah suke nema kuma sun samu. To shi yasa da ka ce an Abdullahi bin Umar sai ka ce me? Radiyallahu anhu. In ka ce an Aisha tar an Anasun, ko kana so ko baka so, radiyallahu anhu. Wallahu basirun bil ibad. Allah ta'ala yana kallo ne akan bayinsa. Duk abin da bayi suke Allah ta'ala ya san da shi. Ba abin da bayi za su yi tsere ma Allah subhanahu wa ta'ala. Duk inda zaka je ka dawo kana na ƙarƙashin kulawar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ƙarin tunatarwa akan waqful walidain, asusun da muka buɗe na yin waƙafi ga iyayenmu na wata naira 1,000. Asusun shine Jaiz Bank 0010966800. Zan maimaita 08010966800, Imam Ahmad bin Hanbal. Ba ku ba da lambar wayar gurbin bata na zai ga wanda suke son su shiga gurbin. Menene lambar? 091 6222 guda uku 70 sai kuma 26. Yana da kyau wanda zai shiga ɗin ya ba da lambar su a sashi duk ba da mutuna masa duk wata. To muna tare da kuma bakuncin shugaban agaji na jiha gaba ɗaya, a Alhaji Musa Kuran Ganuwa, yana tare da mu a cikin wannan majalisi mai albarka. Na'am. To sai Allah ta'ala ce muna allazina yaqulun rabbana, ka karanta wannan? Ba karanta ba.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Na'am.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Na'am.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
To mu tsaya nan ko? Allah ta'ala ya ce allazina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. Ubangi ta'ala ya ce muna allazina yaquluna rabbana innana amanna, wa'anda suke cewa ya Ubangijinmu lalle mu mun imani, faghfir lana, daka ka gafarta muna, zunubana zunubanmu, wa qina azaban nar, kuma ya Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Malamai suka ce a nan bawa yana roƙon Allah ne tare da neman taimakon Allah cewa ya rabbana, ya Ubangijinmu, ka shiga lamarinmu wajen ka shaida cewa lalle mu mun yi imani. Shi yasa muke ce innana, kai tikrarin wannan nuna din da nuna ma Allah ta'ala cewa lalle mu mun yi imani. Faghfir lana, dan haka ya Allah dalilin imanin muna roƙonka ka gafarta muna zunubana zunubanmu, wa qina azaban nar, kuma ya Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Mumini kai tsaye in ya imani ya samu gafarar Allah. Duk kuma wanda ya samu gafarar Allah dan aljanna ne, Allah ta'ala zai tsare shi daga shiga wuta. Amma saboda cikar kamalar addu'a kace ya Allah lalle hakika mun imani, dan haka ya Allah kaga farta mana zunubanmu, sannan kuma wa qina azaban nar, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da yake addu'a da neman tsarin Allah ya kare shi daga shiga wuta sau uku a rana, to Allah ta'ala zai maka tan karɓi da wuta. Kana cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, to Allah zai kare ka daga shiga jahannama. To Allah ka tsare mu daga shiga jahannama. Allah ka tsare mu da mu da iyalanmu da iyayenmu da masoyanmu da kafatanin al'umma musulmi gaba ɗaya. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Sai Allah ce as-sabirina, masu haƙuri, was-sadiqina, da masu gaskiya, wal-qanitina, da masu da'a ga Allah, wal-munfiqina, da masu cire dukiyoyinsu saboda Allah, wal mustaghfirina bil ashar, da kuma masu istighfari a safiya ko kuma a lokacin sahur. Abin nufi a nan shine Allah ta'ala ya faɗi sifofin waɗannan mutanen wanda suka ce mun yi imani, mumini mune ne, to sai Allah ya gaya mana sifofinsu da cewa as-sabirina, suna da haƙuri kashi uku. Haƙurinsu na farko, suna yin haƙuri akan ɗa'a ga Allah subhanahu wataala. Allah ya umarci su mai ɗa'a, sun yi ɗa'a, suna yin haƙuri su yi ɗa'a ɗin. As-sabirina, Allah ya umarce su da su yi haƙuri akan saba ma Allah, sun yi haƙuri ba sa saba ma Allah. Sannan as-sabirina suna yin haƙuri akan cutar wanda mutane ke musu. Wannan su ne wanda Allah ke nufi da as-sabirina, masu wannan haƙurin kenan. Saban Allah daɗi gare shi a cikin zuciyar mutum, amma sai Allah ce ka bari. To in kai haƙuri ka bari, ka shiga cikin as-sabirina. Yin ibada akwai lokacin da ke da wahala, ka tashi cikin sanyi ka yi arwala da ruwan sanyi, ka tashi a cikin zafi ka ce za ka yi ƙiyamun laili. Akwai lokutan ibada za ka suna da wahala, yin azumi a lokacin zafi ɗa'a ce ga Allah, in kai haƙuri kai sai Allah ta'ala ya baka ladanka. Sannan wasadiqina, masu gaskiya a cikin addininsu, wanda suka yarda cewa umarnin Allah ne ya ce su yi addini kuma suka yi da suka yi din, to su nemi ladarsu a wajen Allah subhanahu wataala. Haka nan wal munfiqina, masu dai ce da dukiyoyinsu saboda Allah. Allah dai bai ƙyale mu ba akan maganar muhimmancin ce da dukiya, mu ta yi mu ta yi mu taimaka ma junanmu da ƴan uwanmu, duk Allah yana son wannan. Sannan wal mustaghfirina bil ashar, da masu istighfari a safe su. Istighfari abu ne mai kyau wanda Allah subhanahu wataala Yake son bawa ya zama mai istighfari a kodayaushe. Allah ta'ala ce wal mustaghfirina bil ashar, masu yin istighfari a lokacin sahur. Malamai suka ce hikimar wannan shine lokacin ne wannan yinin da daren ya kare gaba ɗaya, ka cike wannan zaka shiga sabon kuma yini na safe. To da haka wannan yinin da ka cike shi zuwa gobe a cikin dare, to ya zama ka rufe shi da mai istighfari, don ya zama Allah ta'ala ya yafe ma kurakuran da kai tun jiya da safe har zuwa yau da asuba din. Wanda zaka tinkara kuma daga asuba zuwa gobe, su ma ka nemi taimakon Allah ta'ala wajen ya gafarta maka su. Domin abin da ake so ga bawa, duk sanda ya cika wani aiki na alkhairi, to ya biyo bayan sa da mai istighfari. Duk aikin da kai ka bi bayan sa da istighfari. Malaman suka ce lokacin sallar asuba shine al-ashar din, domin in ka duba kaga suratul muzammil, Allah ta'ala yayi mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayani akan qiyamul layla cikin ta. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Kaga an yi mai bayanin qiyamul layla cikin ta. Ayar da Allah ta'ala ya rufe wannan sura da ita gaba ɗaya shine mai wastaghfirillah inna Allaha ghafurur rahim. Wastaghfirillah, kai istighfari ga Ubangijinka a yayin da ka gama mai qiyamul layli. Ashe kenan lokacin wannan asuba din lokacin da yake buƙatar mutum ya yawaita istighfari ga ubangijinsa. Aikin alkhairi da ka kammala shi, abin da ake so biyu bayan sa shine mai istighfari. Shi yasa da kai sallah kana juyawa mai kake cewa? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salamu wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Hakanan aikin hajji aiki ne na da'a. Allah ta'ala cewa yi fa idza qadaytum manasikakum fazkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Sai ce me? Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Sai ce me?
ومنهم من يقول
Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Har zuwa inda mutum zai ce wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Kana neman gafar Allah ta'ala akan aikin hajjin da kai, Allah ta'ala ya karɓa, kada Allah ya lalata maka aikinka. Da ka shi aikin alkhairi abin da ake buƙatar mutum da shi, da ka kammala shi kai istighfari, dan ya zama idan an samu yin kurakurai a lokacin da kake gudanar da shi, to Allah ya afuwa, ya yafe, ya gafarta, dan ka samu cikakkiyar lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ina gani ya kamata mu tsaya nan, sai mu tashi gobe insha Allah ta'ala akan aya ta 19 kenan ko 18 za mu tashi insha Allah ta'ala. Tunda mun ce muna da baki, za mu ba mu shugaba dama da zai isar da saƙon da ya zo da shi bi iznillahi ta'ala. Akwai kuma itikafi da za a fara gobe, wani shugaba ya zama wanda za a fara gobe, wanda suke da buƙatar yin itikafi a nan masallaci, ga fom nan an fitar, za su zuwa su karɓa yanzu don a tantance mutum nawa za su itikafin, domin a san gudunmuwar da za a bayar insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya karɓa muna, sanya muna a mizani. Na shugaba, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna dai ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki ya kawo mu wannan shekara kuma wannan rana kuma wannan lokaci da muka zo mu saurari wa'azi ga malam. Muna fatan Allah shi ƙara mashi basira kuma shi karɓi ayyukan. A ƙarin godiya mu ga Allah madaukakin sarki, mu Allah ya ƙaddare mu ɗan agaji ne, Allah ya samu layin da za mu kulawa.
To muna godiya ga shugabanci na agaji na jihar Zamfara gaba ɗaya ƙarƙashin jagoranci Alhaji Musa Kurin Ganuwa. Muna fata Allah ta'ala ya saka da alkhairi akan wannan ziyara da aka kawo. A wata baiwa Allah ta kawo da sadakar dabino a raba, Allah ta'ala ya saka mata da alkhairi. Haka wannan bawan Allah ya aiko da sadakar ₦50 ta hanyar Bela, daga hanyar Bela, ya ce a mai addu'a Allah biya masa bukatunsa. Haka wani bawan Allah ya aiko da sadakar kunu, shi ma ya ce a mai addu'a Allah saka mai alkhairi. Hakan Hajjiya Shafa ita ma ta aiko da abinci Duka Allah ta'ala saka mu kowa da alkhairi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirk wal mushrikeen wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa ummahatina wa ajdadina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma ansurna wa la tansur alaina, Allahumma ansurna wa la tansur alaina, wamkur lana wa la tamkur alaina, wa kullana wa la takun alaina برحمتك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.